Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da hukuncin kisa da aka zartar a ƙasar Saudiya akan wani matashi mai suna Muhammad bin Mursal, wanda ya ɗauki hankali duniya take ta kace na ce, musamman ƙasashen Larabawa, kai musamman ma ƙasar Saudiya ta ɗauki zafi, mutane na ta kokantawa kan zartar da hukunci akan Muhammad bin Mursal. Wataƙila tashin hankalin mutane ba rasa alaƙa da wasu bidiyoyi da aka nuna na danginsa sun fito suna neman yafiya akan kada a zartar masa da hukunci, da kuma wasu bidiyoyi nasa da suka fito yana bayani gabanin yanke masa hukuncin. Muhammad bin Mursal wani matashi ne ɗan haifafan ƙasar Najran wanda suka samu saɓani da wani ɗan uwansa mai suna Mu'ayyid bin Abdullah, shi ma dai kusan duk kabila ɗaya ce, sun fito daga cikin kabilar Alu Rizq, suna da dangantaka. Saɓani ya haɗa su, Muhammad ya ɗauki wuƙa ya daɓa wa ɗan uwansa Mu'ayyid, sannan ya bi shi da bindiga ya harbe. Bayan nan gurin jami'an tsaro suka kama shi, aka gurfanar da shi a kotu, aka riƙa shari'ar tsawon shekaru 5. To a ranar 20 ga watan nan da muke ciki, kotu ta ainihin wato a gwamnatin ƙasar Saudiya ta zartar da hukuncin kisa akan Muhammad bin Mursal. Wannan duk ya biyo bayan dukkan wani ƙoƙari da dangin Muhammad bin Mursal suka yi wajen su ga an hana kashe ɗansu, an yafe, an karɓi diyya, an kuɓutar da jinin wato Muhammad bin Mursal. Ayi kwata-kwata ba su aminta da su karɓi diyya ba, sun dage sun doge akan lallai lallai ne sai an yi kisasi, wato sai an wato ko kashe shi Muhammad ibn Mursal. A bari mu gabatar muku da wani bidiyo wanda yake yawo inda aka ga wasu daga cikin dangin Muhammad bin Mursal gabanin a kashe shi sun fito suna cire rawaninsu da kayayyakin suna zubarwa, suna kira da ainihin wato ko taimaka a yafe jinin Muhammad bin Mursal. Wannan bidiyon ya yawo tun gabanin a kashe shi. Sun yada bidiyon a dukkan shafuka na sadarwa na zamani, sun saka a Facebook, sun saka a YouTube, sun saka a Telegram, sun saka a Instagram, sun saka a TikTok da sauran wurare.
اللي يشوفنا من وراء الكاميرات حن في وجه الله ثم في وجه رسول الله، منكم يا الصنيج خاصة ومن الرزق عامة. حن وجيهكم انت تقابلونا وما تعفون ولا تعطون ولا تمهلون، ما حنا ماكم تعفون حقكم ولا حنا مضيقين عليكم، وحن في وجه الله ثم في وجيهكم. حن مرابيط بين بيوتكم من البارحة، نسواننا وغراننا اللي شالينه في الميزب واللي شالينه من المدارس، ربعية بني عمي، حن قاطعين عليكم واديين، حن قاطعين واديين عليكم يا رجال يا وحن في محلاتكم، والله الذي لا اله الا هو ذا مكاننا، يا لين ما يقطع راسه ولا يجينا رجال منكم. صلوا على النبي، ما قال ما قبلكم ما قبل، ذا ما قبل فزعه، وذا ما قبل بيضة، وذا ما قبل علم الغانم، وربعيه بني عمي.
Sai da duk da wannan ƙoƙari da dangin Muhammad ibn Mursal suka yi, wanda suna tutiya da kuɗi, suna ganin za su iya siyan jinin ɗansu a hannun dangin wanda Muhammad bin Mursal ya kashe musu ɗa, amma kuma ba su yi nasara ba. Ƙarshe dai sai da kotu ta zartar da hukunci. A ranar 20 ga wata, ranar da za a zartar da hukunci, wata ta bayyana tana kuka tana rungume shi, a wala'alla ko mahaifiyarsa ko yayarsa, tana kuka tana alhini. Sai uwa masu kallo, wannan mutuwa ta Muhammad bin Mursal ga dukkan alamu ba ta yi wa da yawa daga cikin 'yan ƙasar Saudiya daɗi ba da ma wasunsu. Balma na ga wata arniya ta ɗauko tana cewa ba a yi masa adalci ba, subhanallah. Domin kafirci ne mutum azartar da hukuncin Allah akan mai laifi ya ce ba a yi adalci ba, yana tuhumar Allah subhanahu wataala da rashin adalci.
To daga nan gurin za ka gane hikimar Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani mai girma da ya ambaci haddi ga mazinata, sai Allah ya ce wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kada tausayi ya kama ku wajen zartar da hukuncin Allah, kada tausayi ya kama ku game da su cikin addinin Allah in kun kasance kuna imani da Allah da ranar lahira. Ma'ana duk wanda yake jin tausayi ga wani mutum wanda Allah ya ce a kashe, kuma aka zo za a kashe shi bisa doro na shari'a da dalili, kai kuma kake nuna masa jin kai, To wannan zai buɗe ƙofar da zaka ke ganin kamar Allah bai daidai ba. Daga ran da ka ji wannan a ranka, to baka imani da Allah da ranar lahira ba. Shi yasa Allah ya hana mu jin tausayi ga waɗanda suka aikata laifin da za a aikata musu kisasi. Tawa abin takaici, mutane suna da biwa propaganda yanda ake ta yaɗa bidiyoyi masu ban tausayi game da shi wannan, ana sa RIP na ainihin maganganu, sai zamana mutane sun tasirantu da hakan, har da wasu masu hankali suke nuna jin kai da tausayi ga shi wannan ban Allah. Na'am, haka ne ta fuskar wato insaniya, dole za mu ce ɗan adam ba wanda zai so ƙaddararsa ta zama ƙarshen sai haka ne. To amma kuma tun da hukuncin Allah ya bi ta kansa, ka zauna kana jin wani abu a ranka, ba shakka wannan kuskure ne, sabawa Allah subhanahu wata'ala ne. Da haka yana da kyau mutane su kiyayi nuna jin kai ga irin waɗannan bayin Allah. Haka ba zan manta ba, a lokacin da aka zo za a zartar da hukunci akan Abdulmalik, a afuwan, lokacin da aka yanke masa hukunci, mutane da yawa sun nuna rashin jin daɗin su. Akwai wanda suka riƙa nuna jin tausayi a fili. Wannan abin mamaki ne daga ɓangaren mutane. Allah Ubangiji ya kyauta.
A cikin wannan labari akwai darasa da za mu iya ɗauka. Darasi na farko da za mu iya ɗauka a cikin wannan labarin shine hatsarin fushi. Fushi yana kai mutum ya barsa. Shi yasa ya tabbata cewa manzo sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen sa ya ce da shi, ausini, kamun wasiya. Manzo Allah ce, la taghdab, kada kai hukunci cikin fushi. Ya ƙara cewa ausini, ya ce ya Rasulullahi, kai mun wasiya. Manzo Allah ce, la taghdab, kada kai hukunci cikin fushi. Sai da suka yi haka sau uku. Domin fushi ɗabi'a ce da ba za a ce mutum kada ya yi ba. Domin har annabawa suna fushi, ya tabbata annabi ya fushi, Annabi Musa ya fushi har yadda allo. Kenan fushi ba za a hana mutum ya fushi ba, domin ɗabi'a ce ta ɗan adam. Amma abin da annabi yake nufi da la taghdab, ai la tahkum wa anta ghadban, kar kai hukunci a lokacin da kake cikin fushi, shine ma'anar la taghdab. Misali, idan ana wani saɓani da wani mutum aga ya zaburo, sai a ce dan Allah ka kai fushi. Ba ana nufin fushi ya riga ya gama yi, amma abin da ake nufi kar ka ɗauki mataki ta dalilin wannan fushi da kai. Kamar kuna tattauna da wani mutum ya fusata ya juya, kace ce dan Allah ka fusata. Kaga ba kana nufin kai ya fushin ba tunda ya riga ya yi, a kana nufin kar ya hukunci a cikin wannan halin fushi din. Don haka ma'anar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la taghdab, ma'ana kar kai hukunci a lokacin da kake cikin fushi. Don yin hukunci a cikin fushi shine tushen kowace irin nadama, kuma shine tushe na kowace irin musiba. Kai da kanka inda zaka gwada a lokacin da ranka ya ɓaci ka gintse fushinka ka ɗauka mataki, bayan abin ya wuce sai kawo Allah godiya da baka ɗauki wannan matakin ba. Wannan ko da akan tsakaninka da matarka ne. Idan kuka ce zaka riƙa zartar da hukunci cikin fushi, to fa zaka bata da kowa, ba za ka zauna lafiya da kowa ba, kuma za ka iya faɗa cikin kowace irin musiba. Da haka fushi aibu ne, abu ne da ya kamata ɗan adam ya ƙoƙari ya control ɗinsa, ko in ce rashin control ɗin fushi aibu ne, tunda kowa yana fushi, amma rashin control ɗin fushin da kasa mallakar zuciya shine aibin da ake so ɗan adam ya nisanta. A darasi na biyu da zamu ɗauka cikin wannan labarin shine hatsarin sa'insa. Domin tsakanin Muhammad bin Mursal da Mu'ayyid bin Abdullah al-Yami, sa'insa ce ta shigo tsakaninsu, wannan ya faɗa, wancan ya faɗa, daga kace na ce abin yayi zafi har ta kai ga ɗaya kashe ɗaya. Amma da mu ma a Najeriya daidai da abin da ya faru a can ƙasar Saudiya ya faru. Amma abin da ya sa mu kawo muku shi a matsayin jigon labari ba, za mu kawo shi a matsayin misali, saboda hukuncin da aka yi a ƙasar Saudiya din shine ɗauki hankali, ba kisan kai din ba. Domin kisa mu a Najeriya ya zama kamar ruwan dare. Hukunci mu a ƙasar mu shine abin da muke buƙata a rinƙa yi. To mu ma a nan Najeriya, a jihar Katsina, wani ɗalibi ya kashe wani ta dalilin sa'insa, an ce cacar baki ce ta addini, duk da ke jami'an tsaro sun ce akan budurwa ne. Wannan labarin ya fito mana da abin da muka ambata a baya cewa yana daga cikin darussan da muka ɗauka a cikin hukuncin da aka zartarwa da Muhammad bin Mursal shine hatsarin da ke cikin sa'insa. Abin da ya faru a jihar Sokoto na kashe Malam Usman Mahauci, ɗaya daga cikin wato 'yan ahlus sunna wanda yake magana ta addini, yana kare janibin aƙida ta sunna, yayi wata fatawa a cikin mutane, hakan ya janyo sa'in sa tsakaninsa da su, da kace na ce har hakan ya bayi ga halaka shi. Wannan ya nuna maka hatsarin sa'in sa ko da akan addini ne. Yana da kyau mutane su riƙa kiyayar kace na ce. Da zarar kun fara ka fahimci abin zai kai ga ɓacin rai, ka ja bakin ka shiru ko ka ɗauko wani zancen. A darasi na uku da za mu ɗauka a cikin zartar da hukunci akan Muhammad ibn Mursal shine yanda ƙasar Saudiya tafi kowace ƙasa a duniya tsayawa wajen yin hukunci akan masu laifi, kuma hakan yasa ƙasar tafi ko ina zaman lafiya yanzu. Domin za mu ga cewa ƙasa ce da take da tarin makiya daga kafirai da wasu daga cikin waɗanda suke jingina kansu da addini irin 'yan Shi'a da sauransu. Ƙasa ce da al'ummar duniya take tattaruwa a cikin ƙasar, daga kowace ƙasa ana zuwa aikin hajji, a umra, wasu kuma hada-hadar kasuwanci take kai su ƙasar Saudiya. Ya kake gani yadda ƙasar take ɗaukar jama'a, inda ba ta zartar da hukunci me zai faru? Allah kaɗai ya san abin da zai faru. Idan ƙasar da take ɗaukar duniya, ƙasar Saudiya tana ɗaukar duniya ne domin daga ko ina ake zuwa, ta zauna lafiya ta dalilin kashe Masu kisan kai. Ya kuma ƙasa irin Najeriya wacce ba ta ɗaukar baƙi irin yadda Saudiya take ɗauka. Duk fitintunan da suke faruwa a Najeriya za ga 'yan tsirari ne in an kwatanta da fitintunu da za su iya faruwa a ƙasar Saudiya inda ba a zartar da hukunci. Don za mu gane yadda Saudiya ta zama zakaran gwajin dafi kuma ta zauna lafiya da ta gwada tsarin Allah a cikin ƙasarta. Ƙasashen da suke ɗaurewa zub da jini gindi ta hanyar ƙin kashe wanda ya kisan kai, babu abin da suke janyowa sai ƙarin hayayyafa tare da yawaitar masu kashe-kashe a cikin al'umma. Duk lokacin da mutum ya san in ya kashe za a kashe shi, ba zai kashe ba. Dan ya san kuma za a ƙyale shi, to fa zai tunanin ya ƙara kashe wani bayan wannan, kuma wani ma mai ra'ayi irin nasu zai ci gaba da yi. Darasi na huɗu za mu ɗauka a cikin wannan labari shine rai yana da daɗi. Kowane ɗan adam ya san daɗin ransa, ba wanda zai so a kashe shi. Amma tare da haka wani yake iya rufe ido ya kawar da wani daga ban ƙasa. Muhammad bin Mursal ya shiga damuwa da tashin hankali, yana kuka, ya shiga tsoro da firgici da razani lokacin da za a kashe shi. Amma a lokacin da zai kashe ɗan uwansa bai tunanin ɗan uwansa wace irin damuwa ya shiga ba da zai raba shi da duniya. Ya dakata mai da lissafi, ya katse alaƙarsa da ƴan uwansa da danginsa, duk wani program da yake da shi na rayuwa ya kawo mai da shi, ya sauke masa inji, ya mai da shi, ya kashe makabartar tarihi. To amma shi yana so a ƙyale shi ci gaba da rayuwa. Gashi har danginsa su sun na fito da kuɗaɗe maƙudai dan a kuɓutar da shi, wanda da sun yi nasara da zai na nan yana munna. Da haka yanda kake jin ranka yana da kima, to ran wani ma yana da kima. Da haka makasa su gane babu alkhairi cikin zub da jini. Idan kana so ka gane hatsarin da ke cikin zub da jini, kwatanta da kanka idan wani ya kashe ka, wace irin musiba zai jefa ka da kai da iyalanka. Darasi na biyar da za mu ɗauka a cikin wannan labari kuma na ƙarshe shine hukuncin kisasi. Wato addinin musulunci ya zo da alqisas. Alqisas a larabci ma'anarsa shine al'adulu, adalci. Ku duba da aka kira alqisasu da alqisasu a lugha, hatta a wajen balarabe bai kira shi da suna wato ko hukuncin kisa ko na abu makamancin haka ba, sai kira shi da suna alqisas, wato adalci. Saboda zalunci ne a ce mutum ya kashe rai kuma shi a ƙyale shi. An shiga haƙƙin wanda aka kashe, haka an shiga haƙƙin dangin wannan wanda aka kashe din. Shi yasa Allah subhanahu wataala cikin suratul Baqara ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl. Ya ku waɗanda suka yi imani, an rubuta muku kisasi, yin adalci, an wajabta muku yin adalci game da waɗanda aka kashe. An ce sabon saukar wannan ayar shine rushe abin da mutanen jahiliya suke akai, wato abin da Banu Nadir da Banu Qainuqa suke yi. An samu wato yaƙe-yaƙe tsakanin Banu Nadir da Banu Qainuqa, kuma Banu Nadir suka rinjaye akan Banu Qainuqa. Duk gwabza da za a yi su suke rinjaye, sai zamana sun fi su ƙarfi a cikin ƙasar, sun fi su rinjaye. Sai zamana ɗan ƙabilar Banu Nadir yana da gata, shi kuma ɗan ƙabilar Banu Qainuqa ba shi da gata. Idan aka samu ɗan ƙabilar Banu Nadir ya kashe ɗan Banu Qainuqa, ba yanda za a yi masa kisasi ne a kashe shi, sai dai biya diya. Kuma diyar da zai biya duka zai ba da wusuƙi 100 na dabino, shikenan ya kashe banza. Kaga kenan duk sanda ɗan ƙabilar Banu Nadir yake so ya ga bayanka, kawai zai tanadi wusuƙi 100 na dabino ko kuma dan ya sasa tare da shi, kenan sai ya je kashe ka. Amma idan ɗan ƙabilar Banu Qainuqa ya kashe ɗan ƙabilar Banu Nadir, dole sai an kashe shi. In kuma har ma ana ganin an yafe za a karɓi diya, to za a karɓi wusuƙi 200 ne na dabino, ba wusuƙi 100 ba. Kaga linka abin da aka karɓa daga ɗan abin da shi za a ba wa ɗan ƙabilar Banu Nadir. Kaga wannan zalunci ne. Sai Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl. Ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta muku yin adalci game da waɗanda aka kashe. Duk wanda ya kashe rai za a kashe shi, babu duba da cewa wancan ya fito daga wannan kabila tana da daraja, wancan ya fito daga makaskancin kabila, ko wannan yaro ne wannan babba ne, ko wannan namiji ne wannan mace ce. Matukar rai ka kashe kawai za a kashe ka. Shi sa za mu ga wanda ya wannan kisa, shi Muhammad ibn Mursal, ya fito daga kabilar Alu Rizq, wacce kabila ce babba, suna da matuƙar alaka da masarautar Saudiya, kuma dan manyan mutane ne. Amma kuma hakan bai hana gwamnatin Saudiya ta zarta masa da hukunci ba yayin da ya zub da jini ba da haƙi ba. To kaga wannan sai zama darasi ga sauran ƙasashe irin su Najeriya wanda ake kisa. Ba za mu manta da abin da ya faru akan karamar yarinya Hanifa ba. Yarinya karama aka mata kisan gilla, aka kashe ta, aka sassara ta, aka binne ta. Amma ƙarshe aka zo aka ce an yanke masa hukuncin kisa, har yau kun ji an kashe shi. Gwani Aisami, shahararren malamin addinin musulunci, wani ɗan ta'addan tuɓaɓɓen soja ya kashe shi. Ƙarshe aka ce an kama shi ma, kun ji labarin makasansa ina aka yi da su, har yanzu ba labari. To kaga kenan har abada kashe-kashe ba zai ƙare a Najeriya ba, har sai an dawo ana ɗaukar mataki akan waɗanda suke zub da jinanan mutane ba da haƙƙi ba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mu gamdakatar ba mu dacewa duniya da lahira, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.